Ayi sallah salati 10 ga annabi, sai muka ci gafata mana. To Allah, annabi yayi ne kawai, annabi yayi. A to salatin laifi ne? Wace da kai laifi ne? Allah da kan kira annabi salati. Abinda muke cewa wannan salon yayi, muna son mu bi shi ne. To ka shigo da matsala. An yi mutuwa, ayi addu'ar uku, waye ce maka? Ayi naka samu? Kawo mana Qur'ani, kawo mana hadisi, kuma sai zama faɗa. Ai mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Kawo nassi, ba naushi ba. In ka ji an kai naushi, to ƙarya ta ƙare. In ka ji zagi, to su su ne ya rasa abin faɗa ne. Kafirai mutanen Annabi Ibrahim da aka koye su suka ce mai harriqu wansuru alihatakum, ko ƙona shi kawai. Ƙarya ta ƙare. Kuma a har kullum baka taɓa ji an ce gaskiya ta ƙare ba, sai da ce ƙarya ta ƙare. Kuma ko da Hausa ita gaskiya ba ta da jam'i, amma ƙarya fa kan ce ya faye ƙarairayi, amma ba a ce ya faye gasaisai. Yau ba ta da jam'i ai. The truth is constant, haka Bature ce. Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙi ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari, ga baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi toka-toka da jasun garwaya. Na ƙarya ke. Yana daga cikin bid'a binne wani makhluki cikin masallaci, kowaye. Mun faɗa muna jaddadawa. Dan sai da annabi ma yi tsinuwa a kai. Yana kwance sai ya ɗaga ce Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Sun maida masallatansu makabarta, na sai la'ance su. Tsaya. Wani ce to amma akramakallah, amma kabarin annabi a masallaci yake. Muka ce saboda ba karanta tarihi ba ne shi yasa ka faɗi haka. Baka san tarihi ba. Annabin da ya haramta ya ce Allah karkasa kabarina ya zama gunki. Shi zai ci haka? To in baka sani ba, tsaya ka ji. Wanda ya shigar da kabarin masallaci shine Al-Walidu ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn Al-Hakam Al-Marwani Al-Umawi As-Sufyani. Kuma wannan mutum yayi ne shi a uzurin shi wai saboda expansion, a faɗaɗa masallacin Annabi. To malami suka ce ka faɗaɗa ta wace shiyar mana, ka bar kabarin a ɗakin Nana Aisha mana, me yasa ka yi haka? Manyan malamai suka yi masa ca da la'ana. To amma sarki ne, yana da iko. Cikin waɗanda suka ce ka saba, ka zo da bid'a, ka saba ma annabi, akwai shugaban tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyib. Karanta tarihi kuma dan ka sani. Sai da kabarin sa, saboda sai da kabarin shi shekara 80 a ɗakin Aisha. Kuma ga masallacin ba wanda ya shigar da shi. Duk mutanen kirki sai da suka tafi tukun, sai kaɗan suka rage tukun wannan khalifa Alwalid ya shigar. Malami suka ce kai bayani gaban Allah, ka isa ka ce ka fidda kabarin annabi? Kai annabi shine dalilin ainihin kabarin a masallaci. Wasu malamai suka ce ba ma cikin masallaci yake ba. Da zagin tala'ananne ne. Yau ka zagi uwarka inda ke ba dan akuya ba ne. Allah ce wa azwajuhu, matan shi, shi annabi Muhammad iyayen shi. Shi yasa wata rana wani mutum ja'iri ya gaya mana na Aisha bakar magana, aka ce uwarka ce? Bai ce ba uwata bace. Ta ce yayi gaskiya, aini uwar mu'mini ce ba uwar kafir. Babu dalili, saboda toshe ƙofar yiwuwar shirkiyat. Sadaka binne wani a masallaci baya halatta. In an yi haramun ne. Na yadda wasu daga cikin Hanafiya na cewa ya halatta, maganar su ba ta da hujja. Jumhur na malamai sun akan haramci. Su Imamu na Malik, limamin gidan hijira. Kuma ai ba a taɓa samun matsala ba samun khilafa ba, inda ɗan adam ne. Yau ba ko wanda ya ce idan mace da khilafa khilafa har ka kare akan khilafa. Ga aikin annabi karara, kuma ba maganan wani mutum in ga maganan annabi Muhammad. Allah ya ji kan Alfazazi cikin ishiriniya ya ce.